يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Gaskiya ne.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Yau in ban manta ba muna 23 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da lokacin da muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma ko tarjaman a ayoyi na Alkur'ani mai girma a wannan lokaci, a wannan kuma a makaranta mai albarka wanda yake tattare da ɗalibai a matan aure da kuma ɗalibai zawarawa da kuma ɗalibai 'yan mata da kuma ɗalibai wato su ne manyan gobe. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ni da ku da mazajenku da 'ya'yanku da zuri'anku, Allah ya sa mu cikin aljanna Firdausi, ko jannatul kuldi, ko jannatul na'im, ko jannatul ma'awa, ko jannatul Firdausi. Allah ya ba mu aljanna. Allah ya sa mu yi ayyuka sanadiyan ayyukan alkhairi da muke yi. Muna roƙon Ubangiji ya zama sanadiyan shiganmu aljanna. Allah kuma ya ƙara mana ilimi mai albarka, ya ƙara mana ilimi mai albarka. Muna kisa na Annabi Yusufa a surori 114, basmala 113, saboda Suratu Tauba sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24. Kuma mun san wannan Alƙur'ani, Suratul Yusufa, kamar yadda na gaya muku, an kira shi a cikin Alƙur'ani so 21. Kuma ba ka samun labarin Annabi Yusufa ko kiran sunan shi a cikin waɗannan surori gaba ɗaya na Alƙur'ani sai Suratul Gafir. Mun san haka ne muka ji a karatun baya. Wala Allah za mu samu dama mu ƙara bincikowa in mun shiga wani sura kuma mu gaya muku yawan ambato da aka yi. Annabi Yusufa, littattafai da yawa suna da tarihin shi, kuma har wata ƙasa ta ɗauki nauyin yin wato tarihin ɗin a fina-finai wanda aka yi. Zaka ga akwai episode 1, wato faifai ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har waɗansu suka yi ƙoƙari suka fassara shi da Hausa. Saboda Annabi Yusuf tarihin shi, dukkan addinai suna buƙatar tarihin Annabi Yusufa, saboda wato tarihin akwai tausayi a ciki. To waɗannan gingima-gingiman malamai da suka faɗaɗa bayanin, kaman Suddi, kaman Katada, da su Ikrama, da su Imamu Tabari, wajen maganganu akan waɗannan tafsirin, ko tafsirin Ibn Kasir, shi ma ya ba da gudumawa ƙwarai wajen fito da kissan, wato ta fito fili, da wato tafsirin Qurtubi, Imamul Qurtubi, shi ma ya fito da tafsirin, wato in kana karantawa kamar ka taba da hannu, da shauran tafsirai wanda ban ambace shi ba. To kisan Annabi Yusuf yana da wato yana da tsawo sosai. To don haka yanzu muna gangara ga 'yan uwan Annabi Yusuf sun shigo, kamar yadda na gaya muku, Annabi Yusuf ya tambaye su tambayan da nake muku, sai ban yi ƙarasa ba sai na yanke ko. Ya ce, me ya shigo da ku ƙasata? Suka ce almira, awo ne ya shigo da mu. Sai ce la'allakum uyun, ƙila ku zo ku yi spy ɗin ƙasana ne, wato ku yi leƙen asiri, in kuka gane ku koma ku je ku ce za ku yaƙe ni, ku zo ku yaƙe ni ko. Suka ce a a'udhu billah, ba haka ba ne. Sai ya ce la'allakum uyun, ku dai yan leƙen asiri ne. Ka ce a'a, mu ba yan leƙen asiri ba ne. Ya razana su. Da kun da ke shi kun jefa shi a rijiya, to yanzu gashi na ma yana razana ku kawai, ku kuna cewa ranka ya daɗe ma kuke ce masa, kuma ganin su ne. To haka duniya, duk abin da ya bata maka rai wata rana zai daɗaɗa maka rai. Kun gane? Duk abin da ka yi haƙuri, abin da haƙuri bai bayar ba, bala'i ƙarfi ba zai bayar ba. Don haka ko mata ku yi haƙuri, ku zauna da mazajen ku lafiya, ku yi biyayya. Wato ito idan mace ta bi ta hanyar boka ta mallaki miji, to sai menene? Sai menene da menene benefitin da za ta yi? Ba abin da zai kare ta. To ki ci mutuncin miji wanda ba haka aka ce ki yi ba kuma. Ai an ce ki masa biyayya ne, ba a ce shi ya miki biyayya ba. Abinda dai aka ce shi ya sassauta ya kyautata miki, ke ma ki kyautata masa. Yadda za ki kyautata masa da maganganu da mu'amala kyakkyawa, shi ma ya kyautata miki da mu'amala kyakkyawa da maganganu masu kyau da daɗin rai. Ko ba ga ba ne? Duk da ita mace tana da sauƙin kai. Mace iyaka in ka ce mata kawai ka kalle ta kawai ka ce mata matarka, ka kalle ta ka ce ina son ki, sai ta ce da gaske? Komin daɗe wanda kuka yi da ita, in ka yi renew, wato yana renew ɗin soyayya, sai ta ji kwakwalwanta, sai ta ji daɗi, sai ta je ta samu ƙawarta ta ce ba ni hannu, sai ta ce yau fa wai yau fa billahi lazim da ya fito ya kalle ni wai sai ya ce ina son ki. Ai da ya ce ina so na ɗin nan, kaman ba zan amsa mishi ba, kaman in ce na gode, kaman in ce ni ma ina son shi, kaman in ce ma in shiru in dake. Sai daga wani abu ne sai wani abu ya ce mini kawai in ce ni ma ina son ka. Idan ka ce ma matanka kana son ta, Allah yana farin ciki da wannan kalma. Ke ma ki ce ma mijinki, ki dube shi, ki ce mijinki, ki ce ina son ka, to yana farin ciki, Allah sai ya baki lada mai yawa. Allah ya muku albarka. Tunda ba kwa so, Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Mata mai girmama miji, Allah ya mata albarka. Wata matan fa har socks, safa take sa ma mijinta ba. Allah yawwa har ina Allah ya miki albarka. Wannan baba kin kai shekara 60? Yawwa, shekarar ki ya kai 60 ko? Na gode, Allah ya miki albarka. Ta ce sai ta raka shi, ta ce Allah ya kare shi. Haka ne matan sahabbai suke yi. Matan sahabbai sai su raka mai gidansu, in sun raka shi sai su ce innana nasbiru alal ju, mu muna jin za mu yi haƙuri da yunwan duniya, wala nasbiranna min azabil akira, ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba. Haka miji ake yi a aika, in 'yan boko ne su yi kalmomi na 'yan boko, in 'yan islamiyya ne su yi kalmomi na islamiyya, larabci kenan ko. Idan wanda ake zama a gida ne an riga an sauke, an yi saukan farko ko an yi saukan zuƙu, su ma wanda suka yi saukan zuƙu akwai kalmominsu na soyayyarsu. Kun gane ko? Allah ya muku albarka. Ki saukan zuƙu kika yi ko? Allah ya muku albarka. To yanzu Annabi Yusufa sai ya ce la'allakum uyun, ku kila ku ƴan leƙen asiri ne. Suka ce ba mu zo ƙasar ka don mu maka barna ba, wallahi mun zo kawai hatsi muka zo nema mu abin nan. To Annabi Yusuf tunda ya gane su, waɗansu malamai sai suka ce ya girmama su. A government house ɗin suka ce a wani gefe sai ya ba su a BQ, sai ya ba su wani wuri wanda an gina shi irin two bedroom ɗin nan. Sai ya yi a waɗansu malamai haka suka ce. Akwai maganganu da yawa na malamai, amma zai cinye min lokaci ne da na kawo muku.
Magana na farko sai suka ce Annabi Yusuf tun da su 10 ne ko, sai ya ce kowa ya je sauka a bashi biyu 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 biyu. Ba sun sauka su biyu ba, kaga su 10 ɗaki biyar kenan, ko ba gaba zai sake kama su a can gaba. To shikenan, bayan ya yi hakan nan suka je wajen protocol, suka gani dafa musu abinci, me kuke so, me za ku ci, me a kawo musu wannan, su ci wannan, su ci wannan. A'a, su sun zo awo, amma inda aka sauke su wuri mai kyau ne, amma ya ɓoye ya ƙi ya nuna musu ga daɗi. Yanzu kamar in kin je wajen ɗan uwanki a capital city a Abuja, an yi sabon gida na zamani, kaga wata za ta je ta kunna ruwan zafi, ta kunna ruwan abin nan. Akwai wajen ruwan ma mai amfani da sensor da hannu, in inuwa hannunka ya zo sai ruwa ya zo, in ka cire hannunka second kaɗan sai ruwan ya ɗauke, ba sai ka buɗe ka kunna ba. Kun gane? Akwai abun kunna AC duka suna nan masu sensor, latest new model. Za a dinga ba da remote ba, duk yanzu an wuce wannan. Akwai wanda ake haɗawa da jikinka ne kawai, in kai haka kawai shikenan sai ya kunnu. Wannan a Abuja ko? Allah ya miki albarka. Na gode, Allah ya mata albarka. Ta ce ta zauna a Abuja ta ga irin waɗannan kayan alatun. Kaza a can a kawo miki kaza, can a kawo miki naman zabuwa, can a kawo miki naman cila, can a kawo miki in kina da haƙori a kawo miki naman tolo-tolo, can idan kina cin nama a kawo miki na rago, can in kayan ciki pepper soup kayan ciki a kawo miki, can ba a jima ba wannan ɗaya ya arziki ɗa zai yi albarka. Abu kaɗai ya ce mama me kike so? Ta ce wallahi ni kan na koshi, ga abincin rana ma na safe ma gashi na yana nan ban cinye ba, ga wani ma kun kawo. Sai ɗan ya ce ma matarsa duk ki jera mata abinci, gata kenan. Tsohuwa in ta je ta zauna wato idan tsohuwa ta je ta zauna a wurin zaka ga ta bulmure, ta yi bulbul. Bari mu faɗa wani sako, bari mu faɗa wani sako baba, dan dakata. Kuna ji ko? To wannan idan in jatumarka ta je guje, to wannan ku kawo mata abinci na safe daban, ku kawo mata plus in kuna so ku rikita ta da farin ciki. Plus ɗin safe daban, kar ku ɗauke plus ɗin. Plus ɗin rana daban, kar ku ɗauke shi. Plus ɗin yamma kar ku ɗauke shi, ku bar shi ya cika ɗakin, ya cika wurin. Plus ɗin dare ku aje shi can inda dare sai a zo kuma, baba mu ɗauke na safen nan, ba abin da kike buƙata? Ta ce a ɗauke shi, ni ga wannan ma ban ce ba ku rikita ni. La ilaha illallah Muhammadu Allah ya muku albarka. Sai ka ji tsohuwa tana cewa Allah ya miki albarka, sai ki tashi sai ki tafi. Sai ki ce baba ba wani abin da kike so baba, ko abin nan ko a kunna miki AC ne baba, ko yana damun ki a ɗan rage. Kai ai ni kan mura ma yake sani a gashe. Saboda haka a ka bata tana jin daɗin magana. Saboda haka ai tana faɗan abin da ta je ta gani ne a birnin tarayya, ko ba ka ba ne? Saboda haka to haka ake zama da tsoffi, haka ake zama da tsoffi. Kun gane ko? Haka ake zama da tsoffi, a shirya musu wannan abinci. Idan naman ba za ta iya ci ba yana tauri, a yi shi lugu-lugu. Idan dambun nama take so, ku kawo mata na kaza, ku kawo mata. Eh, ya yi daidai, Allah ya miki albarka. Eh, ku bata, Allah ya miki albarka. Saboda haka to sai ƴan uwan Annabi Yusuf aka je aka sauke su, aka sauke su a masauki, suka ji daɗi. To yanzu bari mu je mu ji faifayin a cikin Alƙur'ani. Me ya faru?
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. ولما جهزهم
Yayin da masu awo
جهزهم بجهازهم
suka auna musu kaya a cikin mangalansu.
قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
In kun tafi ba kun ce kuna da ‘yan uwa, Kuna da ɗan uwa a wajen babanku yana zama a wajen babanku ba? A wajen ma bari ku ji abin da suka yi, dan na yanke ne saboda muna magana. Da ya tambaye su, ya ce musu, ba kun zo leƙen asiri ku ga ƙasata ba? Suka ce a awo muka zo. To da suka ce awo, sai ya ce, a ku nawa ne a gidanku? Sai suka ce isna ashara, mu 11 ne, wa mu 12 ne, amma ɗaya ya hallaka a bayan ƙasa, ya yi sata ya hallaka a bayan ƙasa. Wa hallaka fi barri, wato ya hallaka a bayan ƙasa. Sai ya ce to walakum auladun gairakum, babanku yana da waɗansu ‘ya'ya, tunda ai su 10 ne suka zo. Walakum auladun gairakum, tunda kun ce ɗaya ya hallaka, to ai sun ce su 12 ne, ɗaya ya hallaka, to ai su 10 ne yanzu. Sai ya ce walakum auladun gairakum, akwai wani ɗa a wajen babanku banda wannan? Suka ce eh, akwai wanda suke uwa ɗaya da wancan da ya yi laifin nan, ya yi ɓata bayan ƙasa, shine babanmu ya riƙe shi, Bunyamin kenan. Ya riƙe shi yana ɗan ɗebe masa kewa, yana nan a can. Sai ce to ni ba na son hurɗa da maƙaryaci, ba na son hurɗa da maƙaryaci. Ba kun ce babanku yana da ɗa ba, yana da wani ba? To in za ku sake dawowa awo, ku zo mini da wannan ɗan uwanku da kuke faɗa don in ga gaskiyar labarinku. Kaga yana so ya ga ɗan uwan shi, yana so ya gani. Akwai hikima. Saboda haka to shikenan, sai Annabi Yusufa kace wai mai a Qur'ani?
قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
Ku zo mini da ɗan uwanku wanda yake wajen babanku.
ألا ترون أني أوفي الكيل.
Kaga sai ya cire kanshi don ya nuna in ya ce ku zo mini da ɗan uwanku wanda yake wajen babanmu, ai ya shiga. Sai ya ce ku zo mini da ɗan uwanku wanda yake wajen babanku. Ku zo da ɗan uwanku wanda yake wajen babanku. Kaga baya ciki kenan. Kaga wayo yayi don yana camouflage, yana basaja don kar a gane, ko ba haka ba? Cikin maganan da yake yi kafin ya sallame su su tafi, sai ya ce musu, ba ku ga yadda na cika muku awo ko?
ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Ga maganan da ban faɗa muku ba, ba kwanon da ake awo ɗin nan ba ne Bunyamin ya ɗauka. In faɗi labarin ko in wuce? To ku mu yi ƙuri'a tunda kuna so a wasa ƙwaƙwalwa, ɗaga hannu. Ba kwanon da ake awo ba ne wanda ya faɗi wannan magana. Imamu Tabari ya faɗi wannan magana. Katada ya faɗi wannan magana. Bari in gama maganan tukuna ku ji. Annabi Yusuf sai ya zo da wani ɗan abu kaman ɗan kofi haka, amma na gold. Lokacin da ‘yan uwan suka zo, yana tambayansu, sai ya ce, ku gaya mini gaskiya, kuna da ku nawa ne a wajen babanku? Sai ya ɗaga wannan kofin, sai ce in kun faɗa ma zan gane. Sai kara kofin a kunne, sai ce ku gaya mini ku nawa ne a wajen babanku? Sai suka ce mu 12 ne a wajen babanmu, amma ɗayan ya kaza, ɗayan ya kaza. To kafin su faɗa ɗayan ya yi kaza, ɗayan ya yi kaza, sai wannan kofin da yake riƙe da shi sai ya ce eh, kofi ya faɗa, eh, kun faɗi wannan, kun faɗi gaskiya, eh, ku 12 ne a wajen babanku. Kuna gane magana? Sai ya ce abin da nake so a kuɗin nan, kun ce babanku annabin Allah, ba ku ka faɗa ba? Suka ce eh, babanmu annabin Allah. To bari in tambaye wannan, wannan haka, eh, gaskiya ne wannan ma kun faɗi gaskiya, babanku annabin Allah ne. Kun ce babanku akwai wani yaro yana wajen shi ya tsaya, ɗayan baya nan yanzu, amma akwai ɗaya, ku 10 kuka zo, bari in tambaye wannan. Eh, akwai wani yaro yana aje. To yadda wannan abun ya gaya mini akwai yaro a gida yana aje, kuma babanku kun ce annabin Allah, wannan abun ma ya gaya mini. Kun ce ku 12 ne, wannan abun ma ya gaya mini. To ba damuwa. Kaga wannan kofin To da shi ne aka haɗa aka saka ba Bunyamin a ciki. Ba tiya ba ne wanda ake awo. Wannan haka Imamu Ɗabari ya faɗa, kuma babban malami ne na duniya a tafsiri, yana daga cikin ƙuddama gaba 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 gaba, kun gane, a ilimin tafsiri. In kun duba za ku gani. To sai shi Annabi Yusuf, to shine sai bayan ya aje kofin nan, yana nan yana riƙe da shi, sai ya yi kaman in ya nuna musu cewa shi annabin Allah ne za su yi tunani. Yana so ya batar da hankalinsu, amma yana amfani sai ya batar da hankalinsu. Kaga sai suka ɗauka kofin nan ne yake amfani. Kaga kenan kofin nan yana da mahimmanci na gold ɗin nan, kaga yana da mahimmanci, kaga bai zai so wannan kofin ya bata ba. Kuma sun gani yadda kofin ne yake taimakonsa. Suka ce su babansu annabi ne, kofin ya yi bayani, wato ya ce kofin ya faɗa, eh, gaskiya ne. Sun ce su 11 ne, ɗaya na gida yanzu, tunda wancan kenan baya nan, yanzu wancan yana wajen baban. Kofin ya ce eh, gaskiya ne, akwai ɗaya a wajen baban. To shi da sai ya ce musu, kun ganni ni na yi muku awo, ba ku ga inda na cika muku kayanku da mangalanku, na cika muku awo na muku ba, ba ku ga inda na yi ba? To sai ka ce me?
وأنا خير المنزلين.
Kuma ya ce ah, wa ana khairul munzilin, ba ku ga yadda ai na fi ni na fi masauki mai kyau, ba ku ga yadda na ba ku masauki ba? Ai ba ku biya ma kuɗin masauki ba, ba ku biya kuɗin masauki ba, abincin da kuka ci a masaukin ai ba ku biya ba, ai kun ga na kyautata muku. Kaga ya nuna ya kyautata musu ƴan uwa, kun gane ko? To ya kyautata musu, sai ya ce ba ku gani ba? To sai ya ce me?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Ya ce to me?
فإن لم تأتوني به.
In ba ku zo mini da wannan ƙaninku da kuka ce ɗin nan ba, na tambaye wannan kofin ya ce eh, yana nan nan ba, in ba ku zo mini da ƙaninku nan ba,
فلا كيل لكم عندي.
To ba kar ku sake zuwa ku ce za ku yi awo a gare ni.
ولا تقربون.
Kar ku kusanci ku ce ma za ku zo ƙasa shekara mai zuwa, ku ce za ku zo wannan ƙasan, kar ma ku ce za ku zo shekara mai zuwa, babu. Na'am.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Sai suka ce me?
قالوا سنراود عنه أباه.
Suka ce da sannu za mu rarrashi babanmu.
وإنا لفاعلون.
Kuma lalle mu masu aikata haka ne, mu zo maka da ɗan uwanmu nan da muka ce mu ne na 11, wancan kan baya nan, amma mu zo maka da wannan, lalle mu masu aikata haka ne, za mu zo maka da shi, ranka ya daɗe.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Sai ya ce wa
وقال لفتيانه.
Sai ya ce ma masu awo, wato alfitiya ne, masu auna awo wanda suke tsaro ake auna ma mutane kaya.
اجعلوا بضاعتهم في رحالهم.
A mayar musu da wannan kuɗaɗen da suka zo da shi.
لعلهم يعرفونها.
In sun koma gida, in suka ga wannan kuɗi an mayar musu.
لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم.
In sun koma sun gani ga kuɗin an mayar musu.
لعلهم يرجعون.
Zai ba su dama ba sai sun sake neman kuɗi ba shekara mai zuwa, ga kuɗi an dawo musu da shi, kaga kuɗi sai su sake ɓoyewa, sai su sake dawa da shi. Kuma zai nuna musu cewa sarkin nan ya girmama su, kuma zai nuna musu ga abinci, ga masauki, ga kuɗinsu an mayar, ga hatsi an ba su. To yanzu su kai in kin je gida an kyautata miki, an saukar da ke, sai ki kwashe bargon gidan. In kin je gida an saukar da ke a ɗaki, ɗaki mai kyau, sai ki sace musu kwanuka. Akwai gidan da za ki je baƙonta, za a kawo miki slippers saboda shiga bayan ɗaki, za a kawo miki turare, body spray wanda za ki shafa, za a kawo miki Vaseline, za a kawo miki Sholtos Mobile, za a kawo miki pa abun nan Peak powder, za a kawo miki Pronto, za a kawo miki Ovaltine, za a kawo miki Milo, sa'annan kuma za a aje miki sukari Ko kwali guda. To wata sai za ka yi kwana ɗaya an kawo Peak powder an aje, ga Sholtos, ga body spray, ga man shafawa. Don Allah yanzu ka kyauta, abun alheri ne ka ɗauke slippers, ka ɗauke man, ka ɗauke Sholtos, ka ɗauke siga, ka ɗauke Peak powder, ka ɗauke Ovaltine, ka ɗauke. Yanzu don Allah in kai haka kayi daidai? Ba wayewa a ciki. Amma idan su mutanen gidan sai suka ce maka wane, sai ka ce lalle kukan Allah ya muku arziki, Allah ya ƙara muku arziki. Ni fa wallahi wannan abun fa a gidanku ne na zo na fara amfani da shi. Ni ko don Allah ni in ba za ku damu ba ku bani wannan mana, sai kai barkwanci. In ba za ku damu ba ku bani wannan mana ɗauka, ni wallahi in je samu ni ma ina shan ɗan madarar nan in murmure ni ma. To za su dinga dariya sai su baki. Amma idan duk mutuncinki ko kuɗinsu ya taɓa sama har ƙasa, da suka aje wannan baki shawara da su ba, suka zo suka samu kin kwashe gaba ɗaya kin tafi da shi, sai sun ji wani abu a cikin zuciyarsu. Akwai wani wanda fa in an saukar da shi a ɗaki har TV sai ya ɗauka, ya ɗauke TV, ya ɗauke rediyo. Akwai wani wanda pickup ya ɗauko, pickup ya zo ya tsaye da ita a bakin ƙofa, ya ce zo zan tafi, wannan ɗakin da aka aje ni ne. Ya kwashe, ya kwashe, ya kwashe bargo, ya kwashe fililluka. Saboda fililluka ma in birni ne akwai mai tsada, ba auduga suke sakawa ba, ba wannan pieces ɗin Dunlop suke sakawa ba. Wani abu ne yana nan wani iri ba za ka gan shi yana nan fari, ba auduga ba ne, wani abu haka. Ai kun gane shigo? In ka sayo shi yana matse, in an sa shi kawai sai ka ga ya huru da kanshi. Ya kwashe wannan, ya cire TV, ya cire rediyo. Yanzu wannan gobe in zai dawo ya yi kyau. To ku koyi irin waɗannan, in kun sauka bakwantaka, in ba a baku abu bakar ku ɗauka. Allah ya muku albarka ɗalibai. Saboda haka sai shi Annabi Yusuf yake gaya musu wannan kalma, ya ce musu to kun gani, kun ga abun nan karamcin da na muku. To shine da suka ga an mayar musu da kuɗin, da suka koma yanzu kuɗin na ciki, su ma ba su san an sa kuɗin ba. Akwai mutum da yake da surutu, idan ka ɗauki kuɗi lokacin da za ku yi sallama da shi, in ka ba shi cash, yanzu ɗan uwanka ya zo, ka ɗauki cash za ka ba shi, za ka sallame shi, ka ɗauki miliyan 5 ka ba shi, ya zai da shi a hanya? An yana tafiya a hanya ko a checking point ma za a ce to ina samu wannan kuɗin. Kun gane? To sai ka ba shi 50,000, ka tura mishi saura a banki, ya je ta zara yana kashewa kaɗan kaɗan. Kun gane? Sai ka ɗan bashi kaɗan a hannunsa, sauran kuma sai a tura mishi a banki. Bai gani ba bellintana ya kashe. Kun gane? Amma bare-bare in aka bashi kuɗin, in aka bashi bai taɓa ganin kuɗi ba, ka ɗauki ƙunshin miliyan 5 ka bashi a Ghana Must Go. Tun a tasha akwai 'yan sane da ɓarayi suna gane yadda mutum yake ɓare-ɓare akan kaya. In zai ɗauki, in akwai kuɗi a cikin jakarsa zai gane. Duk inda ya motsi, a jaka na kana taba, kana ajiye nan, kana ajiye nan, akwai kuɗi a ciki. In ya gana ma zai ce wannan jakan akwai babban ajiya, akwai babban ajiya. Ina kin bari barawo zai ɗauka. Wallahi kin je, sai kin je tasha, yana tafiya kawai kina bacci, sai ya ce anan zai sauka, yana yi wuf kawai daman sai ya ɗauki jakanki kawai sai ya gudu. Akwai masu canja jaka a airport, sai ya saya the same jaka irin jakanki, jaka sak irin naki, amma jakan shi ba komai, sata yake so yayi kawai sai ya ɗauke jakanki sai ya gudu. Wani kuma sai ya sa miki cocaine a ciki ko heroin ko ƙwaya, sai kin je airport a kama ki. Kuma Saudiya fille kai suke yi. Kun gane ko? Saboda haka wanda suka ƙware wajen kula, in mutum ya riƙe kuɗi a jaka, wato zai dinga yin, amma idonsa yana harare, zai zama intelligent, amma zai dinga banza ne. Kuma jakan kar ka saka sabon jaka, sai ka samu wata tsohon jaka ana ba wani abu, kuma jakan ma sai ka ajiye sai kar ka manta. Amma kai an kai je dan uwanka ka sallame shi da kuɗi, ka sa mishi miliyan 5 ko miliyan 3 ko miliyan 2 a cikin jaka, daga cikin motar mutane ma za su gane jakan, sai ka ga ya ɗaura shi akan cinyar shi, a ce a dan aje mana a baya, ta a aje. Kun gane magana? Ku dinga ganewa sai ku yi, Allah ya muku albarka. To yanzu zan yi birki da wannan. To yanzu mu je Kan'ana, yanzu sun dawo gida.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا، قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل.
Gaskiya ne.
فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Kace me?
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا
Yayin da suka koma zuwa ga babansu Nabiyullah, annabin Allah, sai suka ce, baba.
قالوا يا أبانا منع منا الكيل.
Suka ce, baba, awo yana da sauƙi a wannan ƙasa da muka je, baka ga abin da aka yi mana na karamci ba.
فأرسل معنا أخانا نكتل.
Ka haɗa mu da ɗan uwanmu mana mu je mu ƙara awo, ai da mu 10 ne, in muka ƙara kayan raƙumi ɗaya, shi ya ce ma a zo da shi, kaga mun samu ƙarin raƙumi ɗaya madadin raƙumi 10, sai kaga ai awo ɗin zai zama ya ƙara, mun ƙara samun hatsi wanda zai mana amfani.
وإنا له لحافظون.
Wallahi baba, lallai mu wallahi za mu tsare maka wannan yaro. Kaga zai tuna aka suka gaya masa maganan da suka yi ma Annabi Yusuf, wallahi za mu tsare shi. To yanzu ma sun tuna wannan. Annabi Yakuba zai tuna ko bai zai tuna ba? Shi Annabi Yakuba yanzu wannan ba su juya kayan ba, kuɗi na ciki, kuɗin da suka je da shi, ga hatsi kuma an ba su a mangalansu ya cika dam dam, raƙumai suna kwance ba a sauke kaya ba. Wannan sun zo ana ba da labari, kamar ana cewa yanzu kin dawo daga tafiya, kin je wajen yan uwanki a Lagos, ke kina wani gari, kina can wata ƙauye can ko generate, kina dawa wata babban birnin garin su Ismaila ne generate ɗin. Saboda ka kina dawa zai ce, kai, haka kika yi, kika yi kyau. Kaga ai daga ta zo ai ba za ta fara buɗe jaka ba, tana komai. Da an zo za a aje jaka, an yi oyoyo, an zo an zauna, in akwai kaka ta zube a jikin kaka, in akwai jatuma ta zo ta kwanta ta zauna kusa da jatuma. Ana nan ana kallon ta. Su inna wuro kuma sun zo ana kallon wannan, ta zo daga birni ta dawo, ta yi kyau, ta yi kyau, kafa ba faso. Yanzu da brush da makilin ma take amfani, ta zama yan birni, tana nan ta yi lalle yan birni. Ka san lalle yan birni design din ma abun nan solid din, solid tape din, in ana yin lallen yar birni wanda ta iya lallen wanda ake yi a irin wannan manya-manyan wurare baya garwayuwa, kowanne na tafiya akan suɗaran shi ne, akan layin shi. Lallen ma kawai, a lallen ma kawai suna ta burge su a garin kawai, saboda ba a garin ba wanda zai iya yin irin wannan lalle. Belle ta dan samu zobe, ta dan saka fashion zobe ana nan, belle ta samu dan kunne fashion ta saka. Wata ma in ta saba wasa da ita sai ta ce, kai, wannan dan kunne, kai, amma wannan dan kunne ya minki kyau. Wata kuma ta kama abun ya ta ce, kai, wannan abun ya miki kyau. Sai ka ji wata ma tana ji daga Allah ya muku albarka. Wala kuna bakin ciki da kanku, Allah ya mini albarka. To yanzu je ka mu ji a Qur'ani.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل.
Allah sarki.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Allah sarki.
قال هل آمنكم عليه
Yanzu kuna cewa za ku tsare shi in haɗa ku ya zama na 11 ku koma, yanzu kuna tsammani zan aminta da ku?
إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل.
Kun tuna yadda kuka yi mini ga ɗan uwansa da can, yanzu kun aminta in sake yin, kuna tsammani zan aminta kamar yadda na aminta da ɗan uwansa da can?
فالله خير حافظا.
A matsayina na annabin Allah, ni dai wallahu khairu, fallahu khairul hafiza, wallahi Ubangiji shine fiyayyen mai duk mai tsarewa, duk wani mai tsare ka, in tsarewan Allah ya tsare an gama da kai. Ko kun sani Yanzu bakin ɗan adam akwai halittun da suke zuwa, amma Allah ya saka mala'iku suna gadin ɗan adam, halittu ba za su shiga ba, sai su Allah ya tsare su, sai su ba za su shiga ba. Ko kana bacci, maciji ba zai zo shiga ba. In ba haka ba, da ba don Allah ya sa akwai masu tsarewa ba, kana bacci maciji zai zo shiga bakin ka, so do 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 tafi ciki abinsa. Ya rage in zai mutu ya mutu a can, kunama ya zo ya shiga. Amma Allah ya nuna maka yana tsare ka, wata rana kawai sai ka ga kuda ya zo ya shiga bakin ka, fabam, sai ka yi kai wannan kazamatu kenan. Idan kuda ya taba abun amfanin kun ji Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ku danna kudan ya shiga cikin abun, saboda fiffiken cuta ne, ɗaya fiffiken magani, baka san wanne ne ya shiga ba. In ma ya saka poison ya warkar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani ɗan adam da kuka gani, Allah ya faɗa a ƙur'ani, lahu mu'akibatun min bayni aidi.
له مؤقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Allah sarki! Allah ya ce yana saka mala'iku wanda suke tsare da ku a baya da gaba. In aka yi jifa ko wani yana so ya illata ka daga baya, in an rubuta shi a cikin littafi cewa abun dole sai ya same ka, har sai ya zo ya daba maka abu, ba za ka juya ba. Amma in Allah bai rubuta ba, to in ya zo sai ka ji kamar mutane, kamar an ce maka juya, kana juyawa kawai sai ka gan shi, sai ka kama shi. Annabi Yusuf yana tafiya a cikin gari, yana yawo, yana yawo. Ina wannan mutumin da ya tona asirin shi a cikin prison, ya yi prison nan? To mutumin yana bibiyan shi, ya zama maƙiyin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf sai ya dan rufe, ya dan sa ina irin kamar abu rawani din na misali, sai ya rufe kansa. Galibi sai yana tafiya da abokanansa. Ina Malik, Malik bin Malik, wancan wannan da nace muku dan madayanan nan. Ehe, shi yana so ya sayi annabi, ya dawo da Annabi Yusuf kutibar yaƙi. To shi yana nan yana bibiyan Annabi Yusuf, yana ta bashi, wato kaman sai zama kaman bodyguard, amma yana pretending, baya nunawa direct yana bin shi. To yana bin Annabi Yusuf, sai ga wannan mutumin ya zaro wuƙa yana bin Annabi Yusuf zai daba masa. Malik ɗin nan shine ya kama shi, aka je aka hukunta shi, aka mishi haddi. Saboda a dokan addinin Musulunci, in ka zo don ka kashe mutum ka ƙwace masa dukiya, to in an kama ka, alƙalai, ba ni ba fa, alƙalai su za su je su maka hukunci. Wanda ya kashe wani don ya gaji dukiyarsa, to shi sai a kashe shi a hana shi dukiyar. Ina fata an gane. Alƙalai su suke yin wannan. Ina fata an gane. To Allah yake tsare ɗan adam. Lokacin da kike tafiya a gida, Allah yake tsare ki. Shi ke tsare ki da dare, shi ke tsare ki da rana, shi ke tsare ki da yamma, shi ke tsare ki da safe, shi ke tsare ki da komai, ba za ki sani ba. To sai Allah maɗaukakin sarki, Annabi Yaquba ya ce, ni Allah shine fiyayyen mai tsarewa. Tsarewanku da kun ce za ku tsare, kun tafi da wannan, kun ce kura ya cinye shi. Hankalin shi ya tashi. Allah sarki, dan ba ni labarin mu ne mu ji mana.
وهو أرحم الراحمين.
Ya ce Ubangiji shine mai tausayin masu tausayi. Allahu akbar! Ka ji tausayi. Idan kana tausayin mutane, Allah zai ji tausayinka. Duk wanda yake jin tausayin mutane yana gamawa da duniya lafiya. Kar ki zama muguwa, ki dinga jin tausayin 'ya'ya marayu da aka bar miki, ki dinga jin tausayin waɗanda ba su da abu, ki dinga jin tausayi. In kin ci abinci, ki tuna waɗansu ba su ci abinci ba, duniyan nan ba ita daidai ba. In kin ɗaura, wata bata ɗaura ba. In kin sha, wata bata sha ba. In kin ci, wani bai ci ba. In kina da lafiya, wani bai da lafiya. To ka dinga tuna duniya haka, Allah kai ma sai ya taimake ka. Allah ya muku albarka. Kace me?
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي، قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير.
Yasir.
ولما فتحوا متاعهم.
Yayin da suka bincika mangalansu sun dawo, wato ana kunce kaya yanzu kenan, an gama gaggaisawa, an yi labari, to ai za a je a ɗauko jaka kuma a ba da tsaraba, ko ba haka ba ne? Akwai wanda zai gaggawa ya ce ba ni tsaraba, ba ni tsaraba. To saboda haka yanzu kowa yana juyewa saboda abincin a fara sakawa. Tambaya, wani irin abinci ne suke bayarwa? Suna bayar da sha'ir, suna bayar da alkama, suna bayar da fulum. Wato akwai wani irin wake, duk wanda yake makaranta a Egypt in kun tambaye su sunan waɗannan abincin za su gaya muku. Irin waɗannan abincin ne ake nomawa. Saboda haka sai suna jujjuye kayan, yanzu suna juya kayan. Me ya faru?
وجدوا بضاعتهم ردت إليهم.
Sai suka tadda an mayar musu da abun da suka kai za suka sayi kuɗin, ga kuɗin an dawo musu da shi yana nan a cikin kayan.
قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا.
Baba kai, gashi abin da muke nema ma an mayar mana, ai kuɗi muke nema da wahala, to kuɗin ma mu gashi an mayar mana, an ba mu awo kuma an ba mu kaya cikin sauƙi.
ونمير أهلنا ونحفظ أخانا.
Ka haɗa mu da ɗan uwanmu mu je mu tsare, mu za mu tsare shi kuma mu za mu je mu yi awo tare da shi.
ونزداد كيل بعير.
Kuma ai kaga mun samu ƙarin wato kaya na awo na gida.
ذلك كيل يسير.
Baba, awo da sauƙi a garin awo, a kaga akwai sauƙi awo baba, kaga abun nan gashi nan mun ji daɗi, mun ci kaza. In kika zo kika ba ma mutane labari, ai lokacin da na je Lagos ko na je ƙasa kaza na ci kaza na ci kaza, kowa wata ma tana so ita ma ta je, in ta je ta ci abun da ya fi naki. Ɗan adam shi haka ɗan adam yake, ina fata an gane. Allah ya maku albarka. Kace wai me?
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Allah sarki.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. قال لن أرسله معكم.
Ni wallahi ba zan haɗa ku da wannan yaron ku tafi.
حتى تؤتون موثقا من الله.
Har sai kun yi rantsuwa tsakaninku da Allah.
لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Cewa in kun tafi da shi za ku dawo da shi, in kuma abu ya same shi sai dai ya same ku duka.
فلما آتوه موثقهم قال الله.
To yayin da suka zo za su rantse, suka ce to a saka shaida, sai Annabi Yaquba ya ce musu a'a, ni ba zan kira wani tsoho ko wani mutum ya zo ya mini shaida ba. Ni wanda zai mini shaida zai zama lamuni, zai zama wakili na da ku, ma'ana zai yi shaida. Ba zan kira wani in tona asirin 'ya'yana ba. Kar ka dinga tona asirin 'ya'yanka, ki daina tona asirin 'ya'yanki, muddin ba wai sabo suka yi, wani sabo ma ƙasa ko sabo ma wani abun da suke yi ba kyau ba ne. Amma don wai don hakan nan kawai dan kurakuran nan ne, ki dinga yin addu'a kina musu nasiha har za su gyara. Ina fata an gane. Amma kar ka ɗauki, wato in ka ɗauki kana tona asirin gidanka, wato kaman kana burmama cikin ka wuƙa ne. Ki ce mijina bai da mutunci, bai da kirki, mugu ne, kuma kina zaune da shi. Kin tona ma kanki asiri, sannan kuma za a ganki baki da daraja. Kun gane ko? Rufe asiri ake yi. Amma wanda kike so ta baki shawara guda ɗaya, babu laifi ki gaya mata don ta baki shawara. Amma ita ma in kin san bata da hasada, akwai wanda in kin gaya mata sai ta ce balle sake ki kawai, aikin banza. Eh, za ta bata ta kaga wannan. To ba irin wannan ake ba su shawara ba. Akwai matan da duk karan da kika kai mata na mijinki, za ta ce ki haƙuri, sai ta gaya miki magana masu daɗi, ta ce ni ma haƙuri nake yi, ai zaman auren na haƙuri ake yi, haƙuri ake yi. Sai ta ɗan miki maganganu masu daɗi, sai zuciya ke sanyi. Don akwai matan da in abu ya dame ta, in bata faɗa ba, ta dinga kwaɓa kenan ita kaɗai. Tana zaune kawai sai ga ta zama kwamfuta ita kaɗai.
Sai kaga tana nan haka, sai kaga ta haka. Wata ma in kanta ya zafi kawai sai kaga tana zaune ita kadai. Wallahi zauna gidan. Wato wai wallahi tallahi ba zan ƙara zama a gidan nan ba. Ya sake ni kawai, ya sake ni. Sai ta rufe ido, wato ya sake ni, za ta dinga gunaguni ita kadai. Ya sake ni kawai. Saboda Allah. Eh, aure sirri ne. Wani na can gefe yana ganta da in za ta tambaye ta, wance da wa kike magana? Ta ce wallahi. In ta yi sirri ta ce ba komai, in ta ga dama kuma ta ce to wallahi mijina ne kawai. Allah ya muku albarka. Dan ƙara mana labarin Annabi Yaquba.
فلما آتوه موثقهم.
Yayin da suka zo gashi za su yi rantsuwa tsakaninsu da Allah.
قال الله على ما نقول وكيل.
Ya ce to Ubangiji shine wakili na, alama na kulu wakil. Ubangiji shine mai shaida a gare ku, kuma shine mai yi mini shaida tsakanina da ku, mun yi shaida za ku dawo min da shi lafiya. Ubangiji shine shaida na, amma ba zan kira wani ya zo a yi shaida ba ko a yi wani rubutu. Allah shine shaida na, kuma Allah shine shaidan ku, za ku dawo mini da yaro. Shikenan, me ya faru?
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Allah sarki.
وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله.
Allah sarki.
عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. قال يا بني.
Sai ya ce a'a, bari mu tsaya. Ai yanzu shekara sai an yi shekara, shekara shekara ne ake zuwa garin. To sai suka ce wannan shekara na biyar ne. Kun gane? A shekara na biyar ne wannan ya bada wannan umarni. An ɗauko Bunyamini sun zama su 13, a 11. A lokacin da za su tafi wancan bai yi wannan maganan ba, amma a yanzu tunda za su tafi da Bunyamini, to sai ya gaya musu wani magana. Shine maganan, ga maganan nan, sai ya ce musu me?
قال يا بني.
Ya ƴaƴana.
لا تدخلوا من باب واحد.
Kar ku shiga cikin birnin nan in kun je za kar ku shiga cikin birnin nan ta ƙofa guda ɗaya.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد.
Kar ku shiga wato ta ƙofa guda. Wato malamai suka ce a nan boundary ɗin, idan aka zo boundary, wato iyakan da za a fara shiga Misira, sun fara hangan ganuwa, wato katangan da ya kewaye Misiran, to su rarraba. Sai wannan sai su yi pretending, sai su koma group can uku, wancan group can uku, wancan group can uku. Amma in an zo immigration za su haɗa su waje guda ai. Kun gane? To saboda haka shine aka yi magana aka ce to akwai kambun baka ne. Kuma tsakani da Allah yanzu in aka tashi makarantar nan, muka tashi tafsiri, in mutum ya zo wucewa da mota ya ga dandazon ku mata, abinda zai gane zai sa ya gane cewa mata makaranta kuka fito, uniform baji zai gani. Kuma in yana tare da abokin zai ce, ah, wannan ina matan na suka fito haka? Sai ya ce, ah, ai kila akwai islamiyya ne a nan, shine suka fito, ka gansu za su tsallake hanya, ko ba ga bane? Amma a ce kayan sai aka gan ku da kaya iri ba uniform ba, sai aka gan ku da kaya da yawa, wani zai ce, ah, wannan ina matan na haka za su je hakan nan, ina wannan take tafiya take zazzare ido, ina za ta je, kai ba ta duba hanya, za ta shiga hanyar mota, ka duba ta nan matan nan da rashin hankali, ai kaga haka za ta faɗa, ko ba ka bane? To amma idan inda za a tsaya da bibbiyu ake tsallakewa, kowa in ya zo wucewa ba zai sa muku ido ba, ko da uku uku ba wani sa ido. Amma ku zo a group yanzu dandazon kun nan ku tafi yiwu za ku tsallake hanya, ai kaga akwai sa ido, dole dai za a yi magana. Kun gane ko? To saboda haka sai ce in za ku shiga cikin birnin nan to ku shiga ta ƙofa daban-daban saboda kambun baka. Amma in mutum yana da yaro ko kina da ya, ko kin gaya mata in za ta je guje ta kiyaye kaza, ta kiyaye kaza, Kin faɗa ne, amma baki da hurumin abin da Allah ya rubuta zai faru da ita sai ya faru da ita. Amma ke dai zaki faɗa, wance ki riƙe kuɗin nan da kyau fa, kar kuɗin ne ya faɗi in 'yan sane suka sace. Ai ke dai kin faɗa mata, amma baki da hurumin da zaki tsare wannan, Allah ya hukunta, ko baka ba ne? Kar na buga wannan misali kuma ta aike ta da kuɗi ta ɓoye ta ce 'yan sane ne. A ba haka nake nufi da misalin ba. Bari in canja misali. Yanzu yaro in za ta fi da shi, za su fita, sai ki ce riƙe min yaro ku tsallake kwalta da shi a hankali a nitse, Allah ya sawaka. Idan suka je tsallake kwalta ta saki yaron, mota ya buge yaron, za ta ce sanda aka zo aka ce mata ai yaron ki ai mota ya buge ta, tun bata tsaya ta ji bayani ba, sai ta ce inna lillahi, sanda na gaya ma wannan yarinyar, sanda na gaya mata ta hankali da mota, sanda ta bari mota ya buge min yaro. Amma ai bata da hurumin, ta faɗa amma bata da hurumin ta bi ta hana mota bugewa saboda kaddara ne. Sai a ce mata a la kujewa ma yayi ba komai, amma dai yana nan. Wata ma har ta danna zagi. Arama dan ƙara Qur'ani, to zan daina bayani.
وادخلوا من أبواب متفرقة.
Ku shiga wato ta daban-daban, wato in ji Allah, in ji baban yana ba da shawara, ku shiga
وما أغني عنكم من الله من شيء.
Allah ya ce haka bai zama maganan Annabi Yaquba ya hana cewa abin da zai faru da yaron ya faru, gashi Bunyamin an kama shi a can.
إن الحكم إلا لله.
A hukunci na Allah ne.
عليه توكلت.
Ga Allah na dogara.
وعليه فليتوكل المتوكلون.
Duk mai dogaro ya dogara da Allah. Ba ki dogara da Allah ba? Yawwa, ni na dogara da Allah, ku ba? Allah ya muku albarka. Ga tambaya. An yi tambaya? An ce Annabi Yusufa ya auri wannan Zalika ɗin, a can gaba za mu yi magana. Ya aure ta, menene suna ɗa guda ɗaya a cikin ɗan Zalika? Yawwa, ga wata za ta yi bayani. Menene sunan ɗa da Zalika, wato matan Kitifir, bayan ya mutu ko bayan ya rasu kenan? To Walidu bin Rayyanu bin Walid ibn Ambaliki ya rasu shi ma. To yanzu Yusuf ya hau. To yanzu wannan sarkin ai zai roƙe shi. To da suka aihu, menene sunan ɗan Zalika ɗin? Eh, ɗan Annabi Musa? Eh, na Annabi Yusufa. Gaskiya ne. A irin yarensu da irin abun nan kalmansu na yare, wannan haka sunan da suka saka ma yaron ɗin. A takbir. Bari mu bata turmin atamfa irin waɗannan ɗalibai masu ƙoƙari. Menene an rama? Coco wax.
Wax.
Coco wax. Za ta yi haƙuri da shi. A Allah ya muku albarka. Wannan irin ɗalibai masu ƙoƙari haka muke so. A ƙara tambaya ko a ci gaba? Bari mu ɗauko daga can. Menene hukuncin wanda yana alwala sai ya manta kuskuren baki ko sheƙa ruwa? Hal yarju idza tazakkara al-madadata wa istinsaqa ba'da an shara fil wajhi? Wannan fiqhu kenan. Menene hukuncin? Zai ƙarasa alwalan ne, ko kuma zai tsaya ya wanke fiskan ne, ko zai tsaya ya wanke kunnensa da ƙafansa ne? To bari mu gani, bari mu gani, bari mu gani daga can. Ga wata mai bakin kaya. Ki hankali da wutar lantarki. Daga tashi ki yi bayani. Menene kika ce? Eh, amma a yaushe zai yi? Yawa, in ya gama alwalan ba? A takbir. Idan ya gama alwala, a bata turmin atamfa. Wannan ita kuma za mu bata turmin atamfa mai crown.
Monica Guarantee Real.
Monica Guarantee Real Wax.
Real Wax.
Allah ya mata albarka. Wannan ita a bata ɗaliba mai ƙoƙari. Muna son ɗalibai masu ƙoƙari, a bata wannan. A ƙara tambaya ko a tsaya? Kai, bari mu yi na kuɗi yanzu, don na san za a yi za a kashe.
Yawwa, menene hukuncin ayan nan da yake magana, ya ce idan mutum ya tashi zai yi aure, masna wasla waruba? To idan an ce masna biyu ko waruba a waslasa ga biyu ga uku, in haɗa nawa? To waruba ga huɗu, an haɗa akan biyar nawa? To wannan ayan wa za ta mana bayani me ake nufi da shi? Yawwa, ga wata malama, ga yawwa malama mai carbi, Allah ya miki albarka. Menene ki mana bayani me ake nufi kawai shikenan.
Idan za ka yi adalci, ka yi biyu. Idan ba za ka iya ba, ka tsaya iya ɗaya.
Na'am.
In kuma za ka ci gaba da adalci, uku zuwa huɗu.
Mata huɗu kawai ba? A takbir. Wannan bari a bata ₦2,000, ɗaliba ne, tunda mata huɗu ta ce, kaga kowane mata 500 biyar har mata huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, a bata. A takbir. Ga tambaya. Tambaya ko an bari? Wa za ta bambanta mini menene bambancin hijab da kimar da jalab? E mana.
Saura minti 3.
Gashi saura minti 3.
Ba zai yi ba, ba zai
Allah ya shiryar da mu lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya mini albarka, ya muku albarka. Masu sauraro, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya ma iyayenku albarka. Allah ya ma mazajenku albarka. Allah ya ma 'ya'yanku albarka. Allah ya ma jama'a makwabtanku albarka. Allah ya ma zuriyanku albarka. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka. Masu sauraro, Allah ya ji kan iyayenku.
Wata ta rubuto baban.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Jami'an soja, Allah ya muku albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah ya muku albarka. Jami'an DSS, Allah ya muku albarka. Civil Defense, Allah ya muku albarka. Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Custom Service ɗinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Mutanen airport, Allah ya muku albarka. Sarkin Musulmi, Allah ya maka albarka. Sarkin Musulmi, Allah ya maka albarka. Sarkin Kebbi, Allah ya maka albarka. Sarkin Zamfara, Allah ya maka albarka. Sarkin Zazzau, Allah ya maka albarka. Sarkin Kano, Allah ya maka albarka. Sarkin Katsina, Allah ya maka albarka. Sarkin Gombe, Allah ya maka albarka. Sarkin Yobe, Allah ya maka albarka. Sarkin Maiduguri, Allah ya maka albarka. Sarkin Adamawa, Allah ya maka albarka. Sarkin Taraba, Allah ya maka albarka. Sarkin Bauchi, Allah ya maka albarka.
Sarkin Daura.
Sarkin Bauchi, Allah ya maka albarka.
Daura.
Sarkin Daura, Allah ya maka albarka. Sarkin Nasarawa, Allah ya maka albarka. Sarkin Yalwa, Allah ya maka albarka.
Sarkin Zandi.
Sarkin Toro, Allah ya maka albarka. Sarkin Nabodo, Allah ya maka albarka.
Zandi.
Sarkin Oyo, Allah ya maka albarka.